Wannan maudu'i na wala walbara yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar musulmi, saboda abu ne wanda ya shafi wato ainihin tauhidi. Za mu yi bayani har yanzu akan wannan kalima ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko musamman abin da ya shafi wato ainihin alwala wal bara. To ma'anan wannan kalma, kamar da muka ambata a can baya, yadda malamai suke fassarawa, ma'anaha la ma'budu bi haqqin illallah, babu wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya idan ba Allah ba. Kenan ana iya samun wasu abubuwa wadda ake bautawa amma ba su cancanci a bauta masu ba. Ko da an samu waɗansu waɗanda ake bautawa, ko gumaka ko mutane ko wani abun bauta daban ba Allah ba, to wannan abun bai cancanci a bauta masa ba.